Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Amma ce ta ba shi haƙuri har ya bar fat ɗin namu bata daina kukan da take yi ba. Sai da ya fita Amma ta ce, gaskiyar yayanku ne ai kukanki yana nufin kina sarewa 'yar nan gwiwa ne. Ki ba ta ƙwarin gwiwa da hikimominmu na mata da zai amfane ta. Don yanzu ba abin da ya rage tunda an ɗaura aure ko? Gwaggo, har nawa Sayyada take da za a ɗauke ta a wannan hali zuwa wani ƙasa? Mutumin nan ba fa son yarinyar nan yake yi ba. Wani fuskar tausayi bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Har yau. A hirɗinki Maimuna, na ce a hirɗinki da furta wannan kalamin ga ‘yarki. Na ƙara jin wannan a bakinki ni da kaina zan saɓa miki a gidan nan. Ganin irin fushin da Amma ta yi sa ta fara bata haƙuri kan kuskuren da ta yi ɗin. Nan dai Amma ta ƙarasa ta anya daga haka ta miƙe tana faɗin zama ba namu ba ne yanzu tunda tafiya ta canza salo. Sam ba su yi tsammanin shigowar shi ba a lokacin sun zube a falo sai caccaka shi suke yi. Ga Salma sai kuka take rusawa ana mata huɗubar shaiɗan. Ganin shi tsaye yana sauraron su yasa aka kawo kallon kallo a tsakaninsu. Ashe duk fitsarar Hajiya Jummai da sauran shakkar shi a zuciyarta. Kallon Salma ya ce Salma tashi ki shige daga ciki. Hajiya za ta yi magana ya ɗaga mata ya daka mata tsawa ya ce na ce ki tashi ki shiga daga ciki. Amma dai Alhaji ka san wannan abin da ka Hannu ya ɗaga wa Hajiya Rabi da ta soma magana wacce ke bi wa Hajiya Jummai gurin haihuwa. Ya ce ban yi da ke ba Rabi, ko kina cikin iyalina ne in sani. Ta ce ba na ciki amma dalili ya kawo haka ai. Ya ce to wannan dalilin ya tsaya iya ku da ‘yar uwarku. Ba na son ina magana da iyalina wani bare na saka min baki. Ki kiyaye hakan. Wallahi ba zai yiwu ba. Hajiya Jummai ta ce tana miƙewa an taɓa mu ne dole mu yi magana. Wannan baƙin auren wallahi yadda ka ɗaura shi haka za ka sa a warware shi. Ya ce da kyau. Ya nuna mata ƙofar fita tare da faɗin magana na yana nan har yanzu ina bisa bakana. Ko ki bar wannan zancen ko ki fice min daga gidan nan. Hajiya Rabi ta yi carab ta ce don gidanka za ta bar maka gidanka amma ka sani kai da kanka za ka neme ta. Ai Hajiya ce ka san ta. Suka miƙe lokaci guda suna faɗin dan an bar maka gidan sai me dama ai ba a gidan aka haife ta ba. Iya kuma ba da su ta zo ba. Ya ce ashe kun san da hakan kuke son nuna min yadda zan yi da abina. Ta ce ko zan tafi da Salma zan tafi ba zan bar ta a nan ba. Kai mata dole. Ya ce ki ko tabbatar da idan kika tafi da ita ta tafi kenan sai dai ki nema mata wani uban ba ni ba. Tunda kin fi ni gare ta. Salma da ke saurare daga ɗaki ta saurin ɗaukar waya ta kira yayyanta tana kuka cikin kashe murya take labarta musu abin da ke faruwa a gida. Kawu ya fice ya bar su a falon. Hajiya Rakiya ta ce lallai anti mutumin nan a shirye yake da kowane irin mataki zaki ɗauka a kan zancen nan. Da haka mu yi haƙuri mu bar shi a yadda yake so daga baya mu san shirin da za mu yi wa zancen. Hajiya Rabi ta ce gara mu nuna mishi mu ma muna da right ɗinmu ai ba shi kaɗai ya haifi yaran ba da yake wa mutane iko da su. Ke Salma fito mu je. Ya yi abin da zai yi ɗin. Anti ba ta ƙara minti 10 cikin Anti ba za ta ƙara minti 10 cikin gidan nan ba. Shi ɗin banza me ya ajiye a gidan banda tarin matan banza ko a ne hakan da yake ganin ya gama da ita akwai mai santa. Akwai mai santa wanda ya fi shi. Sai in ba shi in ba ma aure muƙaddari ba har ya isa ya ce zai auri anti ne ba ƙauyen banza da shi ma. Ta ƙara ƙwalawa Salma kira Salma ta ki fitowa har lokacin Hajiya ta ce idan ba ki fito ba muka wuce ba sai na ɓaɓɓalla ki a ɗakin nan idan na same ki ciki. Jin hakan da sauri Nafisa ta taso ta datse ƙofar ɗakin tana faɗin kada ki bi su wallahi. Ba inda za ki tunda su ba su ba mama tunda su ba sa ba wa mama shawarar arziki. Ranar Salma ta sha zagi. Suka fice suna bambami a ƙofar gida suka haɗu da su Aliyu da sauri ya fito mota yana faɗin mama lafiya don Allah kada ki tafi ki koma daga ciki mu yi magana. Ba inda zan koma. Ai yadda Alhaji da bakinsa ya iya faɗi in bar mai gida yau ko gidan shi ya saura a duniya na bar shi kenan. Har wannan ƴar iskar Salmar wai na ce ta fito ta ƙi fitowa ɗin. Ta ƙi fitowa ɗin don ubanta ya ce mama yi haƙuri mu koma amma Firajiya ta ƙi bin shawarar ɗan nata.
Ta sa kai suka wuce da ‘yan uwanta a gaban Aliyu da ke musu magiya ba su ji ba. Haka ya sa Aliyu ɗin ya kira ‘yan uwan shi yana faɗin akwai matsala. Shi Umar har lokacin bai fito ba, yana cikin ɗakinsa na gidansa kwance. Ga ɗan aikinsa ya gama abinci. Gari yana jiran shi har lokacin bai fito ba. Sai dai ba barci yake yi ba don ba su daɗe da gama waya da Mary ba da take mai ƙorafin yaushe zai dawo ne. Har yana batun kai one week a wannan ƙasar mai zafi da sauro. Shi dai murmushi ya mata yana faɗin ai ita ma sauƙin abin asalinta kenan. Daga ƙasar take gaba da bayanta. Ya ce shi fa yana ganin ma ta Najeriya zai dawo da zama baki ɗaya. Dan ya gaji da zaman Turai da yake yi a can. Ta ce sai dai ya koma shi kaɗai, ita kan ba da ita ba. Yana cikin tunanin hirar nasu ne kiran Aliyu ya shigo, yana ɗauka ko gaisawa ba su yi ba Aliyu ke faɗin, "Bros, babu lafiya fa gida dan Hajiya ta tafi." A razane ya ce, "Ta tafi ina kuma?" Sun samu matsala da Daddy ne, ta bar gidan ita da su Anty Rabi. Inna lillahi ya faɗa a zabure, ya ce, "Yanzu ina suka nufa?" Ban san inda suka nufa ba a yanzu. Sun dai tafi yanzun nan. Ya ce, "Shi Daddy fa yana gida ne?" Ban shiga ciki ba. Aliyu ya ba shi amsa. Ya ce, "Ga nan tafa idan na yi wanka. Habib fa yana ina ne?" Yana hotel, na bar shi yana barci. Salma ce ta kira ni tana faɗa min shine ne saurin zuwa in hana ta tafiya. Bari in zo gidan, ka jira ni a nan. Ka buga wa Habib waya mu haɗu a gidan. Miƙewa ya shiga wanka, bai daɗe ba kamar kullum ya fito. A gurguje ya shirya ya fito, ya samu an haɗa mishi abin karyawa. Ruwan tea kawai ya iya sha ya fito. Ya same su a fat ɗin sun jima suna zancen da ‘yan uwan shi, inda ya nuna ɓacin ran shi kan yadda ‘yan uwanta ba sa ba ta shawarar ƙwarai kuma mahaifiyar tasu tana ɗauka. Sun tabbatar da daddyn su baya gidan, hakan ya sa ya miƙe ya ɗan leƙa Amma. Dan shi maganar ma da ‘yan uwan nasa ke yi ƙara ɓata mai rai yake yi. Ya shiga, a yadda Amma ta gan shi ya sa ta tambaye shi ko azumi yake. Ya zauna ya yana faɗin, "Me kika gani Amma?" Ta ce, "Au, baka azumi, zancen auren ne ya sa ka rame haka? Ko tsoron faɗawa matarka an ɗaura maka ‘yar uwar aure da ‘yar uwarka ya sa kake jin tsoro kuma?" Amma akan me zan ji tsoron mace? Ni ba ni na aje ta ba, ai ba ita ta ajiye ni ba. Ta ce, "Haka nake son jin namijin duniya. Kai da har yanzu kana da damar da za ka ƙara biyu nan gaba." Ya ce, "Kaya ba Amma. Kamar dai wani inji can, me zan yi da mata har huɗu haka? Please ni Amma ba wannan ba." Ta ce, "Sai me? Ka ce tafiya za ka yi da matarka. Dan ana jiran ka wurin aiki Sadauki, dan Allah ka riƙe amanar 'yar marainiyar nan da aka baka. A yanzu ba ka sanin daɗin hakan sai nan gaba. Daɗin hakan yana tafe da yardar Allah." Na ji Amma, ya ce a gaggauce. Ya ce, "Yanzu Amma abin da su Daddy suke yi da girman nan nasu ya yi daidai kenan? A ce mama bata taɓa fita ba gidan nan tun da ƙuruciyarta sai yanzu da girma ya kama su. Sadauki, ina kake tunanin Amina za ta a wannan shekarun nata? Wacce ke da kamar ku haka sakwa-sakwa, wani abun kuma ya rage masu banda haƙuri da junansu? Amma mama fa ba ta gidan nan. Sadauki, ina kake tunanin Amina za ta a wannan shekarun nata? Wacce ke da kamar ku haka sako-sako, wani abu kuma ya rage musu banda haƙuri da junansu? Amma mama fa ba ta gidan nan tun da safe. Wai Daddy ya ce zubar mishi gidan shi, shine ƴan uwanta suka zuga ta suka fice ɗin. Ka ga laifin ƴan uwan nata da ita da su waye a gaban haihuwa. Ya kamata a ce Jummai ta yi watsi da kishi ta kama gidanta a hannunta. Yau da safen nan su suka tayar da mu da tankiyarsu, ba irin zagin da bata yi mana ba. Yau ni na hana kowa ya tanka musu a gidan nan. Kada mu zama ɗaya da su mu raba abin kunya wa jama'a. Kaga ko ku ba za ku ji daɗin hakan ba idan mun biye musu. Wallahi in ba yanzu da ka zo kana wannan maganar ba, ban san ba ta gidan nan ba sam. Dan tun da na baro 'yar nan da na kwana da ita ba lafiya. Tun da na dawo shiyan nan ban je ko ina ba. Ba ta nan, ba ta nan Amma. Ya faɗi cikin wani murya mara daɗi ya ce, "Ni na fi ganin laifin su Mama Rabi da suka ƙara zuga ta ba su ba ta haƙuri ba ta zauna a ɗakinta. Ba su da laifi. Dan Jummai ai babbar kanta ce yanzu, wanda ya aje kamar ku mai ya rage mai in ba haƙuri ba." Bai jima ba ya miƙe ya ce zai fita, ta ce, "An ce jibi za ku tafi ko?" Ya ce, "Haka nake so Amma. Da yardar Allah in dai an gama takardun yarinyar nan da wuri. Dan na ce Aliyu ya kai ta a yi mata idan wanda aka yi musu na Umara ba zai fita ba." Kenan kai ba za ka tasa matarka gaba ka je ku yi ba? Wannan wani hali ne kamar mutumin da? Ya ce, "Idan kuma na hakan ku ce na yi rashin kunya ko Amma? Hakan kuma da na yanzu ma ban tsira ba." Yana faɗin hakan ya fita, dama maganar ya ishe shi tun Tun sun aje ta su Aliyu sun san abin da mahaifiyarsu take za su je in ya dawo. Ina nan kwance rijib sai ga Nafisa ta shigo Fatima tana wani ɗaure fuska. Ta ce, "Maman Fauziya, wai Fatima ta shirya ta fito, yaya Aliyu yana jiranta a waje. Ina za su?" Ta wani ya mutse baki tare da faɗin, "Ban sani ba, ya dai ce in faɗa mata hakan." Ɗaki mamu ta shigo ina barci saman gadon, ta taɓa jikina ta ji ya yi sanyi. Jin an taɓa ni cikin barci na buɗe idanuna a hankali. Mamu na gani a tsaye a kaina ta ce, "Za ki iya tashi? Ga Nafisa nan, wai Aliyu yana jiran ki a waje." Na ce a shagwaɓe, "Mamu, ban da lafiya." Ta ce, "Daure ki fita ki ji me ke tafe da shi. Dan ban san Nafisa ta gane komai." Tana faɗin hakan ta sa kai ta fita daga ɗakin, ashe faɗa wa Nafisa ta yi ina zuwa. Ta dawo ɗakin ɗauke da kaya a hannunta, ta tashi ki shiga ki gyara jikinki da kyau, ki kula ko yaushe banda zama babu ƙamshi sayyada, kada ki bari wani ya ji wari a jikinki. Duk da na san kina yi, yanzu ya zama dole ki ƙara dan kin ga yanzu kina da miji. Ina cije baki na tashi da ƙyar don bin umarnin mahaifiyata da ke tsaye a kaina. Ta ce, "Banda sanyin jiki koyaushe ki kwanta wai ke baki da lafiya ko kina ciwo, idan ba ya kai inta ba ki daure kina wa mijinki ayyukan da ya dace ki yi." Ni dai ban tsaya ba na shiga ban ɗaki. Na ji muryarta tana faɗin, "Akwai humurar wanka yana nan, idan kin fito ki murza tun daga can. Ko ina a jikinki, kuma ki yi sauri, kada ki saba barin namiji yana jiran ki idan za ku fita." Ni dai ban kula abin da take faɗi ba, na shiga na yadda ta ce. Ban daɗe ba na fito, tana zaune tana min kallon tausayi, zuciyarta ba daɗi. Har na shirya, ita da kanta ta rako ni daga ƙofar falon ta tsaya, shi kuma yana cikin motar Umar zaune. Ina tafiya ina layi alamar dai ban da lafiya har na ƙaraso wajen motar na tsaya nesa kaɗan da shi. Ya sauke glass ɗin motar yana faɗin, "Ba sace ki zan yi ba amarya. Angonki ne ya ce a kai ki wurin fasfot yanzu." A raina na ce, don fasfot aka tayar da ni daga barci? Fasfot ɗin me zan yi da fasfot ɗina? Buɗe min gefen shi na shiga na zauna, ina gaida shi ya amsa. Tare da tayar da motar muka fice daga gidan. Ina jin shi na kifa kaina ga hannuna. Na hango fuska ta ina kallon windon ɗin motar. Yana canza ƙira'ar da ke cikin motar nasa. Neman waƙa yake ko wani abu can ya tsaki yana faɗin, "Mijinki fa kamar Ustaz yake. Shi bai damu da kiɗa ba ko kaɗan. Tun farko haka rayuwar shi take." Ajiyar zuciya na sauke na ɗan kalle shi ta gefe, ban ce komai ba. Ya ce, "Kin yi dace da miji mai haƙuri a rayuwarki. Muddin za ki bi umarnin shi babu mai jin ku a duniyan nan. Bros ya fi mu haƙuri sosai, duk ɗakinmu ya fi kowa sauƙin kai da haƙuri da mama. Don haka ina baki shawarar da ki bi mijinki ki watsar da duk wani fitina da ake yi. A nan za ki ji daɗin shi sosai. Shi mutum ne mai sauƙin kai. Mai bawa na tare da shi haƙƙin shi, bai da rowa sam, sai dai matsalar shi baya son yawan surutu. Zan baki shawara, duk yadda ya nuna yana son zaman ku, ki daure ki bi shi a haka nan. Don Allah za ki ji daɗin hakan a gaba. Ba ruwanki da Mary, idan bai faɗa mata matsayinki ba kada ki yarda ki faɗa wa Mary komai a game da ke har zuwa lokacin da za ta gane." Jin ya yi shiru yana fakin ya sa na ce, "Na gode yaya Aliyu." Ya ce, "Ba komai, ai ke ƙanwar mu ce, ba za mu so mu ga wani abu ya same ki ba. Kuma ki ba shi girman shi sosai, duk abin da ya hana ki kada ki yarda ki maimaita abin nan." Daga haka ya buɗe mota yana faɗin, "Fito mu shiga ciki." A lokacin ina tunani a raina, ashe haka yake? In haka ne ita ma Aisha ta dace da miji kenan kamar yadda shi ma yake yabon ɗan uwan shi. A ofis ne wurin kala-kala, ba zuwan mu na farko kenan ba. Dan mun gama school mun je da Daddy ya ce za mu raka Amma Umara, kuma Allah bai nufa tafiyar yayi ba. Yanzu kuma sai gashi na sake dawowa kenan dai ina da rabon shiga jirgin kenan har wa yau. An yi min komai yadda ya dace muka fito, muna shiga mota wayar shi na ringing ya ɗauka. Na ji yana faɗin, "Ga mu mun fito, an gama komai, sun ce in dawo zuwa gobe da rana." Yana ajiye wayar yake cewa, "Mijinki ne ya ga mun daɗe ƙila sai kuma ya ce, "Yaya na ganki haka kuma, ko baki da lafiya ne?" "Ban da lafiya ne yaya." Na ba shi amsa ina ɗora kaina a windon mota har lokacin yana ya ce, "Subhanallah, me ke damunki? Ko ke ma irin na mama ne kan auren kike ciwon?" Ɗan murmushi maganar shi ya saka ni murmushi kawai ba tare da na yi magana ba. Maimakon mu je gida sai na ga ya ɗauki hanyar gidan yaya Umar ɗin. Ɗan juyowa na yi ina kallon shi ya ce, "Kada ki damu ƙanwata. Na san abin da nake, ai ba kai ki zan yi ba. Ɗauko shi za mu yi, fita za mu yi tare. Idan mun tsaya sai ki koma baya, ina fatan ba mu takura miki ba dai." Na ce, "Babu komai yaya, na gode." Ya ɗan juyo yana faɗin, "Da me kuma?" Ban iya ba shi amsa ba har ya fita daga motar ya shiga gidan. Ni kuma na fito na koma baya na zauna. Ina nan zaune na hango su sun fito suna magana kamar kullum. Yau ma yana sanye da ƙananan kaya a jikin shi. Baƙar riga ce da botir daidai damtsen hannunsa sai farin wando daga ƙasa.
Da baƙaƙen takalma. Ko dai ban san shi ba da sosai, zan iya cewa na ga ya faɗa sosai ya ɗan yi duhu. Kaina na kawar daga kallon sa har suka ƙaraso bakin motar. Tun daga nesa ya kalli Aliyu ya ce, "Yaya haka kuma baka kai ta gida ba ne ko yaya?" Ya ce, "Na ratso ne mu ɗauke ka sai mu wuce idan mun sauke ta." Daga haka bai yi magana ba. Muna karya kwanar gidan muka hango motar Daddy a wajen gidan. Daddy ya dawo gida kenan. Ya ce a waje. A waje Aliyu ya tsaya da mota, na fito na bar su ciki. Bayan fita ta Aliyu ya ce, "Yarinyar nan ba ta da lafiya fa." Yana magana ya ɓalle mota ya fito ba tare da ya magana ba. Sai da ya dira ƙasa ya ce, "Fito mu shiga mu ga Daddy kafin mu wuce." Ko da na shiga Hajiya Maryam na gani ta rako wasu ƙawayenta za su tafi. Suka tsira min idanuwansu, na shige ba tare da na gaida su ba don na san gulma ta ake yi. Shigowarsu ne ya hana su yi magana. Kallo ya koma gare su, ikon Allah. Shi wannan ma bai damu ba da uwarshi na can tana ciwo don auren shi, shi yana nan yana yawo da amaryar shi a gari. Lallai zamani. Kowa maganar uwar shi ne an gama da shi sannu ko dai maganar uwar shi ne an gama da shi. Sannu kawai suka ce musu suka shige falon mahaifinsu kai tsaye. Sun same shi yana shirin fita kuma yana ganin su suka tsayar da shi, dole ya zauna, su ma suka samu wuri suka zauna a ƙasa. Ɗan shiru ne kafin Umar ɗin ya ce, "Daddy, mun ji abin da ya faru tsakaninka da mama da safe." Sai ya ƙara sunkuyar da kai cikin ladabi ya ce, "Don Allah Daddy ka yi haƙuri mama ta dawo ɗakinta." Ya dube shi da mamaki ya ce, "Umar, ai ban kore ta ba, zaɓi na bata kuma ta ga hakan ya fi mata. Don haka ko Jummai za ta dawo gidan nan sai ta gane kuranta, ta yi nadama. Ku kanku ma sai kun yi min alƙawarin amincewa da zaɓi na gare ku, ba za ku watsa min ƙasa a idon duniya ba. Za ku riƙe matayenku bisa amana, ba za ku wulaƙanta yaran mutane ba. Kamar yadda su ma iyayensu suka ga mutunci na suka ba da su amana." Umar ya ce, "Daddy, ai ka san ba mu taɓa maka musu ba ga duk abin da ka umarce mu mu yi." Ya ce, "Na sani Umar, sai dai mahaifiyarku ta sha alwashin sai ta raba wannan auren da naku da na Salma gabaki ɗaya. Har tana ikirarin Salma ta fito su tafi da ita. Na nuna idan Salma ta bi su ba ni ba ita a duniyar nan." Aliyu ya saurin faɗin, "Daddy, abin bai kai can ba. Ai su Salma sun mayar mana da yadda aka yi. A dai yi haƙuri Daddy don Allah." Sun ɗan ƙara ba shi haƙuri ya ce sai ya yi shawara. Nan yake faɗa musu zancen tarewar matansu gobe don ba za a tsaya jiran komai ba. Sun mai godiya dole kafin su fito zuwa gidan da mahaifiyarsu take, ita ma su ba ta haƙuri kamar yadda suka ba mahaifinsu ɗin. Ina shiga fat ɗinmu na samu baƙi a fat ɗin Mama Saude da umman su Atika, sai Atika da Manjo da Addana da wasu mutum biyu da na sani a Azare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.